Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Babu shakka komai nisan dare to fa babu shakka gari zai waye. Yayin da ake ta jiran cewa Aisha Najamu ta fito ta magana a dangane da abin da ya shafi Idris Mai Wushirya da kuma ita kanta Murja Ibrahim a TikTok. Duba da cewa kowa ya san kafin a kai ga kama Murja ita ce babbar kawar Aisha Najamu. Duk da dai wata 'yan matsala ta ratsa a tsakani a wancan karo, har ake ganin cewa ta sanadiyar Aisha Najamu ne ya sa Murja ta fito social media tana zage-zage kafin ta kai ga an kama Murja ɗin. Sai dai daga bisani kuma suka goge wa mutane tantamar yin hakan, wanda suka fito suka nuna wa duniya cewa ba da junansu suke ba. Wannan al'amari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki tun a wannan lokaci, sai kuma a wannan karan bayan kama Murja aka ji Aisha Najamu ta yi gum da bakinta, bata fito ta tofa albarkacin bakinta ba a dangane da kama Murja a TikTok ɗin da aka yi. Sai kuma Idris Mai Wushirya, shi ma wanda yake na jiki jikinta, shi ma aka zo aka kama shi, wanda ta gasa fitowa ta yi wata magana, sai kuma yanzu ta yi maganar wanda mutane yanzu suke ta yi wa maganar wasu irin fassarori waɗanda har yanzu ba a gane menene abin da takamaimai take nufi a dangane da wannan magana ta ba, duba da cewa ta yi maganar ne amma kuma ta yi kurman baki a cikin maganar. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin me yake faruwa, menene dalilin makasudin da yasa Aisha Najamu ta fito ta wannan magana? Shin mutanen ne da suka ji ta yi shiru suka fito suka yi magana, ita ma yasa ta fito ta yi maganar, ko kuma menene? Lalle babu shakka ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Kun san mun san wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. An daɗe ana tsimayin da kuma jin abin da Aisha Najamu za ta fito social media ta faɗa, duba da cewa waɗannan manyan jaruman TikTok ɗin da su da ita suke cin karensu babu babbaka a cikin dandalin na TikTok, sai dai kuma ba a ji abin da ita Aisha Najamun yake bakinta ba. Sai a wannan lokaci kuma aka samu nasarar gano menene a cikin zuciyar Aisha Najamun, yadda ta fito ta bayani, wanda kuma hakan ya tayar da ƙura ƙwarai da gaske. Wanda daga ɓangaren masoyan Murja suke ganin cewa kamar Aisha Najamu ba ta tare da Murja, tunda bata iya takawa kafa da kafa ta je ta gaya Murja take ciki ba. Duk da dai na gaya muku irin abin da ya faru da su kafin a kama Murjar. Haka zalika Idris Mai Wushirya da aka kama shi, nan ma ake sa ran ana kuma kyautata zaton cewa za ta ɗau kafar ta kafa da kafa wajen ganin cewa ta je ta duba yaya ake ciki, tunda har an kwana guda. Lalle babu shakka, amma fa yiwuwan hakan ba ta yi ba, sai ake tunanin ko za ta fito social media ta roƙi alfarma akan wajen ganin cewa an fito da Ashir Mai Wushirya, ko da bata ce a fito da Murja ba. Sai wannan din duk ya sha bamban da tunanin mutane. Yayin da ake zaton cewa za ta fito ta yi magana mai kyau akan su, sai kuma ta fito tana nuna ma halin ko in kula, kawai ta ci gaba da uzurinta a dangane da mutanen da suke ganin cewa ya kamata a yi mata jaje akan waɗanda aka kama mata na jiki jikinta, wanda kuma ta yi rashi, babban rashi a dandalin na TikTok. Haka zalika ya kasance ma a rayuwa, tunda dai ai ba iya mu'amalar TikTok ce ta hada ba, tunda har muna gano Murja a da a gidanta. Shi ma Ashirin Mai Washirya, ko kafin a yi wannan ana gobe za a yi hakan, mun hango shi yana mata tallan jakuna wanda ta saro, wanda kuma har muke ganin cewa ba shi kaɗai ba ne a lokacin, wanda muke ganin cewa ai wannan abu zai taɓa ta ƙwarai da gaske. To dai kun ji abin da ya faru tsakanin Murja Ibrahim yar TikTok da aka kama yanzu haka, ake ganin cewa Aisha Najamu za ta zama uwa, za ta zama uba akan matsalar. Haka zalika shi ma Idris Mai Wushirya da ake ganin cewa za ta yi ruwa za ta yi tsaki akan matsalar, sai kuma aka ga kamar ta yi halin ko in kula, ta yi biris a dangane da batutuwan da ta yi duk ba su haife ta ba, ba su haife su ba waɗanda aka kama ɗin. To wannan kenan, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, ku ci gaba da yi mana comment da liking. Kun san mun san wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. AMD TV Hausa ta ku ce.